Bismillahirrahmanirrahim. Zaune suke a babban falon gidan, amarya da ƙawayenta a ƙasa suka zauna, su Hajiya Luba suna zaune su ma a gefe guda. Jarumi na ƙasa shi ma da abokin shi da suka dawo tare. Halima da ƙawayen su ma suna gefe guda. Baffa na Gudu da Kawu Lado suna zaune kan kujera, sai kuma wani mutumi wanda suka zo da shi da alamu yana da alaƙa da amarya. Baffa na Gudu ya ce, "Na taso ne da kaina domin na ga alamun cewa ya kamata na zo da kaina na warware wannan zancen." Sai Jarumi ya ce, "Ai ban ji daɗi ba Baffa, Kawu Lado, da kun jira na iso da kaina da zan zo wallahi." Kawu Lado ya ce, "Ai matsalar ta cikin gidanka ce, gara a magance ta a cikin gidan naka." "Gaskiya ne kawu, bismillah." Baffa na Gudu ya ce, "Kai Jarumi, ka gane wannan?" Ya nuna masa dattijon da suka zo tare. Jarumi ya ɗaga kai ya kalle shi sosai, dattijon murmushi kawai yake. Ya ce, "Kai Baffa, kamar fa kaman zan gane shi amma na kasa da ɗagowa dai." Kawu Lado ya ce, "Ikon Allah, yanzu baka gane Alhaji Mai Kifin Randar Ruwa ba?" Yana faɗin haka Jarumi ya gyara zama, da ganin fuskarsa ka san ya yi mamaki matuƙa, ya tashi ya rusuna sosai ya gaida shi cikin girmamawa. "Alhaji, don Allah ka yafe ni, wallahi, wallahi na san ban kyauta ba. Ina wuni Alhaji, ya kwana da kwanaki, ko na ce shekara da shekaru." Da murmushi a fuskarsa ya faɗi haka. Alhaji Mai Kifi ya ce, "Tabbas sai dai a ce shekara da shekaru, alhamdulillah. Na ji daɗin ganinka." "Ni ma wallahi na ji daɗin ganinka wallahi Alhaji, ya mutanen gida?" Jarumi ya ce da shi. Ya amsa, "Ai mutanen gida kusan dukkansu ko in ce da yawansu suna nan cikin gidanka yanzu haka." Jarumi ya ce, "Kai ya salam, Halima ina Falmata? Ki faɗa musu don Allah a dafa abinci kala-kala, manyan baƙi fa muka yi." "Manyan baƙi kuma?" in ji Halima. Alhaji Mai Kifi ya ce, "Kar ka damu da wannan tukunna. Jarumi, bari mu ji da abin da ke gabanmu." "Yauwa," in ji Baffa na Gudu. "Jarumi, ina so ka kwantar da hankalinka ka saurari abin da zan faɗa maka yanzu." "To Baffa." "Auren nan yau aka ɗaura da safe kamar yadda kuka yi alkawari tsakaninka da Alhaji Mai Kifi." Cikin mamaki Jarumi yake kallon Baffa domin ya kasa gane komai. "Baffa, wallahi ina cikin ruɗani, ina cikin duhu game da wannan maganar, don Allah ku fidda ni haske." "Na san za a yi haka, ka tuna shekaru 17 da suka gabata lokacin da muka je domin nema maka auren tsohuwar budurwarka Rahila?" Jarumi ya yi jigum yana tunani. "Tabbas ba zan taɓa mancewa da irin halaccin da Alhaji Mai Kifi ya min ba." Baffa na Gudu ya ce, "A'a, ka manta, bari dai na tunashe ka. To ga yadda labari yake. Kawu Lado, shin nan ne gidan kuwa?" Jarumi: "Nan ne kawu, don Allah ku ƙara haƙuri, na san za su buɗe." "Kai Jarumi, kar ka mai da mu ƙananan mutane mana, ya za a yi mu taso daga wani gari a ƙasa a kasa tarbar mu? Ka kira waya to." Jarumi ya ce, "Namba ce ba ta zuwa." Suna kan haka mai gadi ya fito suka gaisa. "Lafiya kuwa?" "Eh, Kawu Lado, mu muka zo neman auren 'yar gidan nan wato Rahila."
Labarin
Mai gadi ya ce, "Rahila kuwa?"
Me Allah gani zai.
Ina rikodin ne fa.
La.